Mai gemu a makogoro ne a an ci dila. Mai gemu a makogoro ne an ci dila. Mai gemu a makogoro ne abin mamaki gashi a Makka a wurin Maulidi. A Najeriya su zo su yi ta kumfan baki, ai ta kumfan baki, ai ta kumfan baki, ba za a je wajen Maulidi ba. Amma gashi abin mamaki, gashi abin tashin hankali, gashi abin ban mamaki, saboda Allah da Annabi ga mai gemu a makogoro a wurin Maulidi. Wurin Maulidi ba, wurin Maulidi Allah ya tona mi asiri, ya je garin Makka, ya taho wurin Maulidi, ya zauna, ya ci abincin Maulidi. Eh, an ƙi cin biri an ci dila. Akwai mutane guda biyu wanda suka turo min da wannan bidiyon. Na farko shine a Honorable Jagaban Gora. Na biyu akwai kuma wanda shi daga ainihin Makkan ya tura min, wanda ya tabbatar min da a gaban shi aka yi abin. Ya turo min Bahaushe wanda a gaban shi aka yi wannan, da ya turo min da wannan bidiyon. To alhamdulillah, yan uwa, sanya muku ku gani. Wallahi tallahi haka haka daman take, an ƙi cin biri an ci dila. Ga mai gemu a makogoro a Makka a wurin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe abin iskancin a Najeriya ne ake yin shi. Bai maulidi haramun, maulidi haramun. Gashi a wurin kuma har ya ci abincin maulidi. Barin sanya muku. To ƴan uwa, shi za kwana biyu kuke jin mai gemu a makogoro shiru. Ashe ya samu wani ya biya mai aikin umara, ya gudu ya tafi umara, gashi kuma an ƙi cin biri an ci dila. Sai ga mai gemu a makogoro a wurin maulidi. Eh, duk wanda zai zo ya karyata ya ce ba shi ba ne ba. Haka kwanaki muka kama Malam Daurawa yana rawa ba a wurin biki da shi da matarsa. Bayan an zo an sa bidiyon suka suna ta borin kunya, wai ai ba shi ba ne, mai kama da shi ne. Sannan wannan ma haka za su suna borin kunya suna ba shi ba ne. To yaushe rabon da ku ga shi mai gemu a makogoro ya je gwada masallaci ya yi huɗuba? Baya ƙasa, ashe baya nan. Sai gashi kuma ya je wajen maulidi kuma ya ci abincin maulidi. Gashi nan kuma an yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban shi yana zaune. To kaga wannan shine an ƙi cin biri an ci dila. Wannan ba ku manta ba, kwanaki ni na kawo muku bidiyon Abubakar Gumi a wurin maulidi. Wayannan mutanen da kuke gani, wannan zafin aƙidan da kafirta mutanen, wallahi ko mutanen Saudiya su ba su damu da wannan ba. Ba su damu da kafirta mutane da wannan zafin aƙidan ba. Wannan zafin aƙidan a wurin Wahabiyawan Najeriya, a wurin Wahabiyawan Najeriya yake. Yan gani na iya, wanda su sun fi kowa ilimi, sun fi kowa sani, sun fi kowa sanin abin da ya dace. Saboda haka ina so ku zan ƙara maimaita bidiyon nan, ku sa idanunku da kyau. Za ku ga mai gemu a makogoro gashi can a zaune, ya sa kaya a ainihin milk color. Wannan kayan da ke jikin shi ai ya saba sa shi. Duk wanda ya san shi yana kallon bidiyon mai gemu a makogoro, wannan kayan da ke jikin shi ai ya saba sa su, wannan milk color ɗin nan ya saba sanya su. Bari in ƙara maimaita muku ku gani.
A mai gemu a makogoro, idan ba shi ba ne a wurin maulidin, to muna buƙata in ba shi ba ne ya fito yau ɗin nan ya ƙari kuma ya tabbatar mana da shi yana Najeriya. Eh, mai gemu a makogoro, in dai ba a wurin maulidin, in ba to muna so ya gaggawan fitowa. In dai har ba shi ba ne, muna son to ya gaggawan fitowa ya tabbatar mana da cewa wannan bidiyon ba shi ba ne, mai kama da shi ne. Yaushe rabo da ku ga mai gemu a makogoro? Wannan yake tabbatar mana lokacin da aka tura min da wannan bidiyon. Wannan bidiyon maulidi ne da ake yi a garin Makka, a ƙasar Makka. Wasu suna cewa ai ba a yi maulidi a Makka abin to wannan kaga maulidi ne na haɗakan masoya annabi. Mun ga akwai baƙaƙe 'yan Najeriya, akwai 'yan China a ciki, akwai kuma Larabawa 'yan Saudiya a wurin wannan maulidi. Daman ko ina ana shirya wannan maulidi a duniya, har a Makka har a Madina. To mai gemu a maƙogoro, daman kwana biyu kowa ya ga ya ɓoye babu shi. To shi ya samu ne wani ya ɗan biya mai umara ya tafi. A ƙarshe gashi ya lallaɓa ya tafi wajen maulidi a Najeriya ne yake zuwa yake kumfan baki yake ƙarya. Ya je ya ga hatta a Makkan ma ana Maulidin Manzon Allah. Ya raba ya koma gefe, bai san za a ɗauko shi ba. Kuna kallon da aka yi zoomin ɗin shi aka ɗauko. Abin da zai tabbatar mana da cewa wannan na cikin wannan bidiyon ba mai gema maƙogoro ba ne, kawai ya fito ya ce mana gani ni ina Najeriya. Tunda wannan bidiyo bai wuce jiya ba ko shekaran jiya da yin shi. Idan ya fito ya ce gani ni ina Najeriya, shikenan sai mu ce mai kama da shi ne. Saboda haka mai gemu a maƙogwaro ya je wajen maulidi a Makka, ya ci abincin maulidi, an yabi manzon Allah a gaban shi. Ashe iskancin a Najeriya ake yi, a Saudiya har a mahaifar manzon Allah ana taruwa a yi Maulidin Manzon Allah da baƙaƙen fata da fararen fata da larabawa 'yan asalin ƙasa. Kamar yadda in ba ku manta ba, shekara ɗaya ko shekara biyu baya, hatta shi Abdurrahman Sudais sai da ya yi Maulidin Manzon Allah ranar Juma'a a huɗu ba akan mimbari. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Wannan maulidin kuma da suke magana, mun sha gaya musu, kun san su wahabiyawa su ne mutanen da Allah yake cewa afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shin za ku rinka yin imani da shashin waɗansu ayoya na Alƙur'ani kuna kafirce ma waɗansu? Wallahi wahabiyawa ko da ayar Ƙur'ani ce in da ta saba ma ra'ayinsu, wallahi sai sun ce wannan ayan mai rauni ce, bata inganta ba. Su ne mutanen da atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna. Shin kuna ba mutane umarni da kyakkyawan aiki kuna mantawa da kawunan ku, ba ku da hankali ne? Wa'innan su ne wahabiyawa. Yanzu dai abin da zai ba ku mamaki, wannan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake yi, gashi a cikin wannan littafin wanda Ibn Taymiyyah da hannun shi ya rubuta. Kuma abin da ke ba ku mamaki, waccan nukudan suke karantawa, ba sa karanta ɗayan nukudan. Wace nukuda suke karantawa? Har zaka ji ma irin su jakin Bauchi yana cewa wai an ce wai ta iya yiwuwa. A cikin maganan babu zancen ta iya yiwuwa, ƙarya kama Ibn Taymiyyah. Babu zancen ta iya yiwuwa. Ibn Taymiyyah tabbaci ya bayar duk wanda ya maulidi zai samu lada. Dan soyayyar Annabi Muhammadin da ya maulidin dan shi, ko da ba bashi lada dan taron maulidin ba, a'a, da ya tabbatar da cewa maulidin yana yi ne dan san annabi, to za a bashi lada, in ji Ibn Taymiyyah. Wannan nukudar kuma an ka duba irin nawa Iktida'us Siratal Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim dar wanda aka yi ɗaba'a na Darul Hadisi, idan ka duba shafi na 254 daidai, zaka ji inda Ibn Taymiyyah ya kama sunan maulidin ƙarara.
Inda yake cewa fata azimul maulidi, kaga girmama Maulidin Manzon Allah, watti kazu mausiman, da rikan shi biki ko taro, qad yaf'aluhu ba'dun nasi, haƙiƙa wasu shashin mutane suna aikatawa. Wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma. Gashi wannan ba ta iya yiwuwa Ibnu Taymiyya ya faɗa ba, cewa yayi wa yakunu lahu, ya kasance a gare shi shi maulidi, fihi cikin yin maulidi, ajrun azimun, lada mai girma, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufa da aka shirya maulidin dan shi, wa ta'zimihi li rasulillahi, saboda girmama annabin da aka shirya taron dan shi. Sai ya ce kama qaddamtuhu laka, kamar yadda na gabatar maka. Saboda haka zancen ka ce wai Ibnu Taymiyya bai tabbatar da akwai in an yi maulidi ana samun lada ba, wannan ƙarya ne. Ko wacce maganan ta baya ta shafi ta 252 cewa yake wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi, hakan nan abun da wasu shashin mutane suka farar, imma mudahatan lin nasara, ko dai koyi ne da nasara, fi miladi Isa, cikin haihuwar annabi Isa, wa imma mahabbatan lin nabi, ko kuma a'a sun yi ne dan soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an wa ta'aziman lahu, suna yin maulidi, masu yin maulidin girmama manzon Allah. Sai ya ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi almahabbati, haƙiƙa Allah yana ba su lada a wannan soyayyar da suke yi, wal ijtihadi, da kuma wannan ƙoƙarin da suke yi, la alal bida'i, ba suna samun lada a bisa ainihin ƙirƙiro maulidin ba ne, a'a soyayyar da suka ce dan ita suke yi, to Allah zai ba su ladan wannan taron dan soyayyar da suka yi. Yanzu da yake da Jaki shahararren maƙaryaci ne, sai ya buɗe baki ya ce wai Ibn Taymiyyah ma cewa ya ta iya yiwuwa su samu lada, ta iya yiwuwa, kuma a cikin maganganun nasa babu ta iya yiwuwa. Sannan har ila yau shi Dr. Jaki ya ce yana so a ɗauki hannu a nuna mai inda inda malamai salafawa, ma'ana as-salafu salih, suka ce in an yi maulidi ana samun lada, ko kuma maulidi ya inganta. Ga wannan littafin Husnul Maqsadi fi Amalil Maulidi. Wannan littafin idan ka duba shafi na farko, Imamu Suyuti ya kawo, ya ce wanda ya fara yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kamman manzon Allah, shine Abbas ibn Abdul Muttalib, domin ya rera wannan waƙa a halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin watan haihuwar manzon Allah ya ce wa anta lamma walitta asharaqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuqu fananu fi zalika diya'i wa fin nuri wa sublar rashadi takhtariqu ko nakhtariqu. Ya Rasulullahi, sanda aka haife ka duniya ta yi haske, asharaqatil ardu, ƙasa gabaki ɗaya ta haskaka, wada'at ta yi haske, bi nurika, da haskenka, al'ufuku, duk sasanni ko ina. An fahimta ko? Fananu fi zalika diya'i wa fin nuri, mu albarkacin samuwar ka ya Rasulullah muka shiga cikin wannan ainihin haske, muka samu haske da haskenka. Wasu bulin rashadi nakhtariqu, hanyoyin shari'a sana ta buɗewa, ana ta kutsawa, ana ta shiga ciki, ana ta tabbata a cikin shiryan samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. Sannan Imamu Suyuti a cikin wannan littafi ya ƙara ya tabbatar ya ce, Imamu Suyuti ya ƙara ya tabbatar ya ce a cikin wannan littafi an mai tambaya, tambayar da aka mai shine kamar haka: alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazi nastafa. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sannan yabo ya tabbata, aminci ya tabbata ga bayin Allah waɗanda ya zaɓe su. Wa ba bayan haka, faqad waqi'a as-su'alu. Imam Suyuti ya ce haƙiƙa an jefo min tambaya an amalil maulidin nabawi, bisa ga yin maulidin annabi fi shahr Rabiul Awwal, wanda ake a watan Rabiul Awwal. Ma hukumuhu min haisu shar'i, me hukuncin maulidi a mahangar shari'a, a hukuncin shari'a? Hal huwa mahmudun aw mazmumun, shin maulidi in an yi abin yabo ne ko abin zargi ne? Wa hal yusabu fa'iluhu am la, wanda yayi maulidi yana da lada ko ba shi da lada? Wanda yayi maulidi yana da lada ko ba shi da lada? Kamar yadda Jakin Bauchi yake cewa wai ai duk wanda yayi maulidi ba shi da lada, wai a ɗaura hannun shi a sa mai a inda aka ce in an yi maulidi ana samun lada, a kuma ɗaya daga cikin as-salafus salih, magabata na ƙwarai. To ga Imamu Suyuti. Idan ana magana Imamu Suyuti ko Ibnu Taymiyya ba a kawo shi. Idan ana maganar Ibn Hajar al-Asqalani, Al-Hafiz ko Ibn Taymiyyah ba a kawo shi. To ga malami as-salafus salih Imam Suyuti, wanda duk duniyar musulunci ba wanda yake shi wallafa littattafai. Ga abin da yake faɗa, ya ce wal jawabu indi, amsa ni a wurina, anna asala amalil maulidi, asalin maulidi alladhi huwa ijtima'un nasi, wanda ba komai ba ne maulidi illa taruwan mutane, wa qira'atu ma tayassara min alqur'ani, bayan an taru sai a karanta abin da ya sawwaka daga alqur'ani, wa riwayatul akbaril warida, sai kuma a karanta hadisai wanda suka gangaro daga manzon Allah, fi mabda'i amrin nabiyyi, a wanda suka zo suke bayani a mafarin rayuwar manzon Allah, wa ma waqa'a fi maulidihi min al-ayati, da abubuwan da suka faru lokacin haihuwar manzon Allah na mu'ujizozi, summa yumaddu lahum simadan, sannan a kawo abinci, ya'kuluna, mutane su ci, wa yansarifuna, su ba da baya, min gairi ziyadatin, in dai wannan shine maulidi ba tare da an ƙara komai ba. Sai ya ce ala zalika min al-bid'il hasana, wannan bid'a ce kyakkyawa, allati yusabu alaiha sahibuha, duk wanda yana samun lada. Ka ce a ɗauki hannunka ya kai da jaki a ɗaura maka inda wani salafus salim ya ce in an yi maulidi za a samu lada. To gani ni mai ɓaro ta na ɗaura hannunka a wannan littafin, gashi Imamu Suyuti ya ce allati yusabu alaiha sahibuha, lalle duk wanda ya maulidi yana samun lada, lima fihi, bayan shi, saboda abin da ke cikin shi, min ta'zimi qadrin nabi, saboda girmama manzon Allah da ake yi, wa izharul farhi, da bayyana farin ciki, wasu bishari bi maulidihi, da kuma bishara da Maulidin Manzon Allah ash-sharif maɗaukaki. Ka ƙaryata kanka da kanka, ka ce wai a kawo maka magabaci bayan Ibn Taymiyyah wanda ya ce in an yi maulidi ana lada, babu. To gashi an kawo maka Imamu Suyuti. Kai ainihin Dr. Jaki yan kai suka ce Imamu Suyuti ba shi daga cikin salafin salih kuma ba shi daga cikin magabata. Wannan kenan. Sannan ga wannan littafin Al-I'lam bi fatawa a'immatul Islam haula maulidihi alaihi salatu wassalam na As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Husaini, an gane ko Al-Hasani. Wannan kadimul ilmi ash-sharifi bil baladil haram, wanda asalin wannan ma dan Makka ne ko dan Madina ne, bai fi shekara 7 bai da rasuwa. Hatta su Abdurrahman su sun yi karatu a hannun wanda ya wannan littafi, shine Al-Alawi, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wannan littafin, duk girman littafin nan yan uwa ku duba, littafi ne da ya ƙunshi shafi 326 zuwa da 27. Amma duk girman littafin nan an kawo fatawoyin malaman duniya ne wanda suka tabbatar da za a yi maulidi, kuma in an yi maulidi za a samu lada. A cikin wa'innan malaman duniyan da aka kawo fatawoyinsu akwai Ibn Hajar al-Asqalani. Idan an ce Ibn Hajar al-Asqalani ganiyun an ta'arif, baya buƙatar sai an faɗa an ce waye shi. Ko banza al-Hafiz, duk wanda aka ce ma al-Hafiz a ɓangaren ilimin hadisi an san magana ta ƙare in tatil qadiya. To ga maganar Imamu Ibn Hajar al-Asqalani gami da shi kanshi ya samo wa maulidi hujja a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa qaulul Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, maganan Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wa qad zahara li takrijuhu, haƙiƙa ya bayyana mini na fitan da maulidi hujja ala asalin sabitin, a bisa asali tabbatacce, wa huwa ma sabata fi sahihaini, shine abin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, min annan nabiya, cewa lallai Annabi Muhammadu qadimal madinata, ya gabato Madina, fa wajadal Yahuda, sai ya samu Yahudawa yasumuna yawma ashura'a, suna azumi ranar Ashura. Fasa alahum, sai ya tambaye su, faqalu, sai suka ce huwa yawmun agaraka Allahu fi fir'auna, wannan rana ce da Allah ya nutsar da Fir'auna, wa najja Musa, ya tseratar da Musa, fananu nasumuhu shukran lillah, dan haka ne mu muke yin azumi a wannan ranar muna gode ma Allah. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce nanu aula minkum bi Musa, mu muka fi cancanta gare ku da Musa. Daga nan manzon Allah ya azumin Ashura, ya ce in shekara ta zagayo zai yi tasu ayi Ashura, shekara ba ta zagayo ta samu manzon Allah ma'aikin Allah ya yi wafati. Sannan malam ya ce inna awwalal mutafilina bil maulidi, lalle wanda ya fara yin maulidi huwa sahibul maulidi, shine ma'abocin maulidin Annabi Muhammadu, wa huwa annabi, shine annabi alaihi salatu wassalam, kama ja'a fil hadisi sahihi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, allazi rawahu Muslimun, wanda Imamu Muslim ya rawaito shi. Farkon wanda ya fara maulidi annabi ne ya fara ma maulidin kanshi da kanshi. Lamma su ila an siyami yawmis naini, lokacin da aka tambaye manzon Allah An ga yana yin azumi ranar Litinin. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi. Ina yin wannan azumin ne saboda a ranar Litinin aka haife ni, ina farin ciki da samuwata. Sai malam ya ce fa hadha asahu, fa hadha asahu wa asrahu nassin. Wannan shine mafi inganci, mafi bayyanan nassi fi mashru'iyyatil ihtifal, wanda yake shar'anta taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai malam yake cewa
Educational media.
wannan shine yake shar'anta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine farkon wanda ya fara yin maulidin Annabi Muhammadu. Bayan shi akwai zancen ainihin Alhafiz Shamsuddin Ibn al-Jazari, shi ma idan ka duba zaka ji yayi cikakken bayani akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Hafiz Shamsuddin Ibn al-Jazari ya ce qala Al-Hafiz wa qala Al-Hafiz Suyudi summa ra'aitu, shi Imam Suyudi ya ce sannan na ga Imam al-Qurra'i, shugaban masu karatu, Al-Hafiz Shamsuddin Ibn al-Jazari mai wannan littafin Jazariya, qala fi kitabihi al-musamma, shi ma yayi littafi wanda ake kiran shi Arafat Ta'rif bi Maulid Sharif, sunan littafin kenan. Ga abin da shi Ibn al-Jazari ya kawo, ya ce qadru iya Abu Lahabin, haƙiƙa an ga Abu Lahab amman manzon Allah, wan baban Annabi, ba da mautihi, bayan mutuwarsa, fin a cikin bacci. Faqila lahu, sai aka ce masa ma haluka, me halinka? Faqala, sai ya ce fin nari, ina cikin wuta. Illa annahu yukaffafu anni kulla lailatin isnaini, amma ana sauƙaƙe min azaba duk daren Litinin. Amussu wa amussu, ina tsotsa, min baini asbu'i hataini ma'an, ina tsotsan ruwa daga tsakanin wa'annan ƴan yatsan nawa guda biyu. Bi qadri haza, gwargwadon wannan. Wa ashara lirasi asbu'ihi, sai ya nuni a bisa wannan babban ɗan yatsan yakan tsotsar ruwa. Wa zalika, haka ya faru, wa inna zalika, haka ya faru bi itaqi li Suwaiba, saboda na yanta Suwaiba al-Aslamiyya inda ma basharatni bi wiladatin nabi, yayin da ta yi bishara da haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa bi irda'i halahu, kuma saboda ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai malam ya ce fa iza kana haza Abu Lahabin al-kafir, idan wannan ya kasance Abu Lahab ne kafiri, allazi nazala alqur'anu bi zammihi, wanda Qur'ani ya sauka yana zargin shi, juziya finnari, an mai sakamako da ainihin wuta, sannan kuma ana sauƙaƙe mai rana guda ya sha ruwa daga ɗan yatsansa, bi farhihi, saboda ya yi farin ciki, bi lailati maulidin nabi, saboda haihuwar daren haihuwar manzon Allah. Sai ya ce fama halul muslimil muwahhidi, to menene kuma halin musulmi wanda yake kadaita Allah, min ummatin nabi, wanda yake cikin al'umman Annabi Muhammadu, yusarru bi maulidihi, yake farin ciki da haihuwar manzon Allah, wa yabzil ma tasilu ilaihi qudratuhu, kuma yakan miƙa abin da take isa zuwa gare shi ikonsa, fi mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cikin ainihin a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yau akwai malamin addinin musulunci wanda ake kiran shi Al-Hafiz Shamsuddin Ibn Nasiruddin Damashqi, shi ma ya faɗa, ya ce wa qala Al-Hafizu Shamsuddin Ibn Nasiruddin Damashqi bi kitabi al-musamma Mawridu Sadi fi Maulidil Hadi, shi ma ga abin da ya kawo, ya ce wa qad sahha, hakika ya inganta, anna Aba Lahabin, lalle Abu Lahab, yukaffafu anhu, ana sauƙaƙe masa azabul qabari, azaban kabari, fi misli yawmil isnaini, a misalin duk ranar Litinin, li itaqihi Suwaiba, saboda ya yanta Suwaiba, sururan, saboda yayi farin ciki, bi miladin nabi sallallahu alaihi wasallam, da haihuwar manzon Allah. Summa anshada, sai ya waƙa: idza kana haza kafiran ja'a zammuhu bitabbati yadahu fil jahimi mukallada, ata annahu fi yawmil isnaini da'iman yukaffafu anhu lis-sururi bi ahmada, famazannu bil abd alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Yace idza kana haza kafiran, idan wannan ya kasance kafiri ne, ja'a zammuhu, zargin shi ya zo a cikin Alqur'ani, bi tabbati yadahu, aka ce hannunsa ta halaka, fil jahimi mukallada, kuma zai dawwama a cikin wutar jahima. Ata annahu, labari ya zo lalle Cewa shi fi yawmil isnaini da'iman, duk ranar Litinin yukaffafu anu, ana sauƙaƙe masa azaba, lissiruri bi Ahmada, saboda yayi farin ciki da samuwar mai suna Ahmadu Muhammadin Rasulullah. Sai ya ce fa mazannu, menene zatanka, billazi dula umrihi, ga wanda tsawon rayuwarsa bi Ahmada masaruran, yake farin ciki da samuwar Annabi Muhammadu, wa mata muwahhida, kuma ya mutu yana mai kaɗaita Allah. To saboda haka wannan hujjojin malaman duniya ne akan abin da ya shafi maulidi. Saboda haka yan uwa, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ga wani bidiyo wanda ya bayyana mana, na same shi daga nan Najeriya, sannan na same shi tun jiya da daddare daga ƙasar Saudiya, cewa mai gemu a makogoro yana zagin maulidi a Najeriya, ya je Makka, gashi ana maulidi, har ma an gayyace shi, bai isa ya ce ba zai je ba. Ya je wajen maulidi, Allah ya tona mai asiri, an ɗauko shi a bidiyo an turo. Idan almajiransa sun ce ba shi ba ne, to abin da zai tabbatar mana ba shi ba ne shine yanzu kawai yau ɗin nan muga mai gemu a makogoro ya fito ya ce wannan bidiyon ba ni ba ne, mai kama da ni ne, shikenan sai mu yadda. Amma babu kokonto, duk wanda ya ga wannan bidiyon ya san ba kowa ba ne illa Adam Abdullah mai gemu a makogoro. Saboda haka ƴan uwa su daina wutar da hankalinku, babu inda ba maulidin manzo Allah, babu shi a duniya ko ina ana maulidin Annabi Muhammadu. Kuma wallahi azimu duniya ta kusan dinkewa gabaki ɗaya, ya zama duk shekara gabaki ɗayanta cikin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Saboda haka muna jira, ina almajiran Abdallah mai gemu a makogoro, ina abokanansa, ku fito ku tabbatar mana da cewa ba shi ba ne. Amma ba za ku zo gaya mana da molanka ba. A'a, yau ɗin nan yayi bidiyo ya faɗa date, ya ce suna na Adam Abdallah, gani ina wuri kaza. Duk bidiyon da ka ɗauka akwai waɗanda sun iya editing, sun iya bincike, sai an gano location ɗin da kake. Duk yadda za ka yi da hikimar ka sai an gano location ɗin da kake. To ka tabbatar mana da cewa ba kai ba ne, ga ka a Kano, kanan ma kana wuri kaza. In Allah ya so da za mu bi diddigi, za mu bi diddigi ta hanyar binciken ƙarƙashin ƙasa mu gano wannan bidiyon a ina aka ɗauke shi. A ina ne aka ɗauke shi? A Kano ne, a Kaduna ne, a Najeriya ne, a Saudiya ne? Yanzu na'ura babu wanda bai kware ba, kana gidanka zaka iya bincika wannan bidiyon yaushe aka yi shi kuma a ina aka ɗauke shi. Saboda haka ƴan uwa, lalle wannan mai ta muku mai gema.
عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya. Wallahi alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Kawai dai ga number nan a sirri zan magana.
To abin da muke maradi kawai shine a zo a tabbatar mana da ba shi ba ne. Eh, tunda mun ga waɗansu daga cikin maƙiya Allah wanda ba sa jin tsoron Allah, ƙiri-ƙiri ga malamin ku a wurin Maulidi tare da Larabawa ana Maulidin Manzon Allah, sannan waɗansu sun fara ƙoƙarin cewa ai ba shi ba ne. To mu ba za mu tabbatar da ba shi ba ne, ba mai gemu a makogoro ba ne, illa sai ya fito ya tabbatar mana da kanshi kuma ya tabbatar mana ga inda yake. Eh, ina gari kaza ko ina wuri kaza. Amma lallai gashi mai gemu a makogoro ne a wurin Maulidin Manzon Allah. Za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Da ta yi family planning, ta je aka juya mata mahaifa don kar ta haihu, ranar tashin alkiyama sai ta haifi wannan ƴaƴan, kina tsine musu suna tsine miki, haka za ku tafi filin alkiyama.
Ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wata halitta da take tafiya a ban ƙasa abincinta na hannun Allah. Mutane nawa ne suka gudu suka bar matansu da 'ya'yansu, suka da suka sami 'ya'yansu fi su ƙiba? Da ba kuke ce da su? Ai yan aike ne ku.
Kyautan karatu zuwa ga tsohon alƙali shine Malam Salihu Zaria. A haƙiƙanin gaskiya Malam Salihu, a cikin bayananka babu wannan bayanin da kai, babu ilimi a ciki. Ka saka ko magana kawai kai tsaye ba tare da istisna'i ba da kuma lura da abin da malamai suka yi magana akan tsarin iyali. Tsarin iyali ya halatta a addinin Musulunci, kuma an yi shi a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ka duba cikin Sahih Muslim, Imam Muslim ya rawaito tsarin iyali. Amma sai dai bisa duba ga ƙa'ida na Musulunci, ta yaya tsarin iyalin yake kasancewa? Za mu zo za mu yi bayani, amma lallai wannan kyautan karatu ne daga mai ɓarota zuwa ga tsohon alƙali shine Malam Salihu Zaria. Lallai wani zubin Malam Salihu Zaria kana yin ɓarin zance yadda ainihin Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ke ɓarin zance a wurin wa'azi, kai ma kana yin ɓarin zance wani lokaci. Kana kora abin da ilimi ya tabbatar. Yanzu ka zo ka kora tsarin iyali, baka san akwai hadisai wanda suka tabbata tun daga zamanin Manzon Allah wanda yake tabbatar da tsarin iyali ba. A yau Maulana Profesa Ibrahim Makari ya yi bayani, duk mutumin da ya san babu abin da zai iya ciyar da 'ya'ya 10 to kada ya haife su. Duk mutumin da ya san ba shi da abin da zai iya ciyar da 'ya'ya, a kula da lafiyar 'ya'ya 10, kada ya haife su. Ka haifa ɗaya ko biyu ka iya kulawa da lafiyarsu da tarbiyyarsu ya fi ka haifa 10 ka bar su cikin mummunar rayuwa. To da wannan addinin Musulunci ya tabbatar, idan baka san abin da ake cewa tsarin iyali ba, a Larabci ana kiran shi al'azalu. Ya zo a cikin hadisin Imamu Muslim. Kuma yanzu zan karanta littattafai, zan karanta hadisai da maganganun malamai, har maganan malamin ka Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya yarda da tsarin iyali. Har ma Ibn Taymiyyah al-Harrani ce ya yarda da tsarin iyalin da mata suke sanyawa ƙwayayyuka a gabansu don kar su ɗauka ciki. An fahimta ko? Idan ka duba cikin littafin Al-Fiqhul Wadih na ta'alifin Dr. Muhammad Bakar Ismaili, idan ka duba shafi na 400 da ainihin 64, za ka ga mana'ul hamali. Me ma'anar mana'ul hamali? Tsarin iyali. Za ka gani addinin Musulunci ya tabbatar da tsarin iyali. Ana tsarin iyali ta hanyar waɗansu dalilai. Ƙaddara cewa matarka duk sanda za ta haihu sai an farka mata ciki. Farka cikin in an yi ɗaya, biyu, uku zai iya jawo sanadiyyar halakanta. Zai iya dawo sanadiyyar halakanta. To ai tsarin iyali. A ƙaddara cewa matarka idan ta ɗauka ciki akwai wani abu da zai iya jawo halakanta sanadiyyar ɗaukan wannan cikin, to ya halatta a yi menene? A yi tsarin iyali. Akwai hanyoyi da malamai suka yi magana ko rashin lafiya ya kamata a yi tsarin iyali. Ko kuma a'a, ba ka da ƙarfin a wannan lokacin da za ka iya riƙe yaran ka kula da su, to ba a ce ka zo ka yi ta haifar su kamar tumaki kana sake su a titi suna yawo suna zama 'yan kidnapping, suna zama 'yan ta'adda, suna zama ɓarayi ba. To kaga wannan addinin Musulunci ya tabbatar da menene tsarin iyali. Maganan Ibn Taymiyyah, ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa, fa'iza da satil mar'atu dawa'an ma'al jima'i. Idan mace ta sa magani na hana ɗaukan ciki yayin da mijinta zai yi jima'i da ita, yamna'u nufuzal mani, wanda yake hana mani ya zama ɗa. Kaga ya zama menene? Tsarin iyali. Fi majaral habali, a ainihin wurin gudanan wannan igiya wacce ma'ana wurin gudanar da manin ke shiga ya tafi ya je ya zama ɗa, sai ce wannan babu laifi a ciki. Kuma in ta yi haka ma fasawmuha wa salatuha sahiha, da azuminta da sallanta ya inganta. Wa in kana zalika dawa fi jawfiha, ko da wannan maganin da ta sa na tsarin iyali yana cikin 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 gabanta. To za mu tabbatar maka da karatu a wurin malamai game da maganan tsarin iyali. Tsarin iyali, in ka san kana da halin da za ka iya kulawa da 'ya'yanka, to ba a yadda kai tsarin iyali ba. In matarka tana lafiya lau, ba ta da waɗansu matsaloli, ba a yadda kai tsarin iyali ba. Amma idan akwai waɗansu daga cikin waɗannan matsalolin, babu laifi in ka yi tsarin iyali. An fahimta ko? Malam ya ce man'ul hamali, hana haihuwa, hana ɗaukan ciki shine tsarin iyali.
Yace tanawalal fuqahahu, lalle malaman fiqhu,
Under
tanawalal fuqahahu, malaman fiqhu sun samar da, ma'ana sun tattauna hadhihi mas'ala, wannan mas'alan salafan wa khalafa, salaf da khalaf duk sun tattauna akan wannan matsala ta tsarin iyali.
Garuruwa garuruwa.
Ba abu ne sabuwa ba. Tsarin iyali wani abu ne akwai shi tun zamanin Annabi Muhammadu. Wa fassalul qawla, kuma sun rarraba magana.
Eh mana, gare shi.
Duk da mun san ayat da ka karanta wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda, haka ne. Babu wata dabba da take rayuwa a bayan ƙasa Allah ke azurta ta, haka ne. Amma Allah kuma ya ce la tulqu bi aydikum ila tahluka. Kuma annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku ababen kiwo ne, kuma ran alkiyama za a tambaye ku akan abubuwan da aka baku kiwo. Idan aka baka kiwon yara ka watsar da su, ka mayar da su, baka ba su tarbiyyar da ya kamata ba, baka da kuɗin da zaka ɗauki ɗawainiyar su, to ran alkiyama sai Allah ya tambaye ka.
Broad.
An fahimta ko? Saboda haka akwai hadisi tanakahu takasaru fa inni ubahi bikum al-umma yawmal qiyama. Ku yi aure ku yawaita domin gobe kiyama in yi alfahari da ku. In za ku iya riƙe ƴaƴan ku ba su haƙƙin su yadda addinin musulunci ya menene ya tabbatar.
There are two broad categories.
An gane ko? To shine malam yake cewa wa fassalul qawla, malaman fiqihu sun rarraba magana, sun rarraba zance fiha a cikin tsarin iyali, li ahimmiyatiha, saboda muhimmancin tsarin iyali.
Under this classification there are two broad categories. Under this categories. Under this there this there are two
Wa ilha'an nasi ala ma'rifati hukumillahi fiha, da kuma taimakawa mutane a bisa sanin hukuncin Allah a cikin tsarin iyali. Daman malam mai alar yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fi, ko?
There are two broad
Bai halitta ba ga kowane irin musulmi ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. To tsarin iyali malamai ba su yi magana akan shi ba sai da aka yi ƙoƙari aka yi fitar musu da hukuncin Allah a cikin tsarin menene iyali.
are two broad categories. Broad categories. Under this
Sai ya ce wa man'ul hamli, kaga tsarin iyali lahu wasa'ilun kasira, yana da hanyoyi, yana da wasila, hanyoyi, tsaninnika da yawa. Ba'du ha kana ma'rufan indal qudama, waɗansu an san su tun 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 tuni, tsarin iyali tun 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 indal qudama a wurin daɗaɗɗun mutane. Wa ba'du ha lan yu'raf illa fi hadha al-asri, amma waɗansu tsarin iyalin ba a san su ba sai a wannan zamanin. Amma wani ma'ana daman tsarin iyali tun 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 akwai shi. Sai malam ya ce fal natakallam awwalan an hukmil azali. To yanzu za mu fara magana akan hukuncin al'azal. Menene al'azal? Shine ka kwanta da matarka lokacin da za ka yi kawo ruwan jikinka sai ka fitar ka zubar a waje. Wannan tun zamanin manzon Allah sahabbai suna yin haka. An fahimta ko? Yace to bari mu fara magana akan wannan. Sai ya ce summa natakallam ba'da zalika min ghairihi min alwasa'il. Daga nan kuma sai mu tattauna bayan wannan akan wasu abubuwa na ainihin tsanunnuka abin da ya shafi tsarin iyali. Sai ya ce hukumul azali, hukuncin tsarin iyali lokacin da za ka yi releasing ka fitar da jikinka waje ka yi shi a waje. Sai ya ce watan hasiru hazihil wasa'ilu fil azali. Dukkan wa'innan tsanunnuka, dukkan waɗannan maganganu gabaki ɗaya sun haɗu ne akan menene al'azalu. An gane ko? Sai ya ce menene azalu? Sai ya ce wa huwal inzalu karijul farji, shine ka fitar da maniyyinka a wajen farjin matarka, shine ake cewa menene al'azalu. An ji ko? Sai ya ce rukkisa fihi kasirun ko rakkasa fihi kasirun min al-fuqaha mutlaqan. Da yawa daga cikin malaman fiqh sun sauƙaƙa sun ce in kana so kai tsarin iyali kai haka. An fahimta? Da yawa daga cikin malaman fiqh sun sauƙaƙa sun ce eh, lokacin da kake kusantar matarka in ba ka son ta ɗauka ciki, wataƙila in ta ɗauka tana mugun rashin lafiya, wataƙila in ta ɗauka sai an mata operation, wataƙila ba ka da halin da zaka iya ainihin ko da al'adar da ake ta suna, to kar ka takura ma kanka.
There broad media, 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 electronic
Abinda Allah ya samu maka, Allah ya musu albarka.
media,
An fahimta ko? To shi ne yake cewa haƙiƙa malaman fiqh da yawa sun sauƙaƙa akan cewa hakan wani abu ne wanda ya kamata a rinƙa yin shi min gairi karahatin, ba tare da an karhanta haka ba.
media,
Wa minhum man ajazahu ma al karahati. Amma duk da haka daga cikin malaman fiqh akwai wanda sun halatta shi amma tare da karhanci. Ya yiwu ma'ana ya kamata a yi shi ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren ko bai kamata a yi ba. Kaga sun tsaya fuska biyu kenan. An fahimta ko? Wa minhum man ishtarada fi ibahatihi amma izni zauja. Akwai wanda kuma su sun halatta haka amma kada kai sai matar ta yadda. Duk sanda zaka kwanta da matarka in dai ba za ka zuba maniyinka a cikin ta ba, to sai ka gaya mata wacce Yau za mu kwanta da juna, amma gaskiya ni fa ba zan zuba maniyyi na a cikin jikinki ba.
Communication.
Sai ta yadda. In ba ta yadda ba dole ka zuba.
Second, print
In ba ta yadda wala Tijani, in ba ta yadda ba dole menene?
media.
Ka zuba. An fahimta ko?
The part of media
To sai malam ya ce fal a'immatul arba'atu, shugabanni guda huɗu, zahabu sun tafi ila jawazil azali. Halal ne a tsarin iyali. Su waye shugabanni guda huɗu?
convey information.
Shine Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Shafi'i, sai wa?
This include magazine,
Abu Hanifa. Eh? Su ne shugabanni guda huɗu, duka sun yarda da tsarin iyali. Kar ku zo ku yi ta tara ƴaƴa. Kwanaki Maulana Professor Ibrahim Makari ya fito ya yi magana akan cewa duk wanda ya san ba zai ɗauki ɗawainiyan yara ba kai ya ta haihuwar su da yawa, aka yi mai ca. Kuma gaskiya ne. Da haihuwar yuyu gara ka haifi ƙwara biyu uku wanda za ka iya ɗaukan tarbiyyar su.
print
An fahimta ko?
means of communication.
Shine magana.
Technology is the printing press.
To sai malam ya ce waƙarrana ba'duhum aljawaza bil karahati.
Print media refer
Waƙarrana ba'duhum, shashin su, wasu shashin su sun haɗa aljawaza cewa halal ne, suka haɗa shi kuma bil karahati da kuma ainihin karhanci. Ya halatta kuma amma dai ba kowane lokaci ba, misali kenan, an fahimta? Ya halatta amma ba kowane lokaci ba, misali shine bil karahati, an fahimta ko?
of communication is the printing
Shi ma al karahatu at-tanzihiyya, wanda yake tsarkakakken karhanci, an fahimta ko?
media refer media
In kana li darurati, in ya zama da lalura.
in the
Me laluran da muka gaya muku? Malam Tijjani, me muka ce?
In ba za ka iya ci da 'ya'yanka ba, ba za ka iya ba su karatu ba, ba za ka iya ba su lafiya ba, ba za ka iya ba su ladabi ba, da sauran abubuwa da musulunci ya tanadar mana.
In ba ka ce da 'ya'yanka ba sai mene? Ba za ka iya ba su karatu ba? Ba za ka iya ba su lafiya ba? Ba za ka iya ba su ladabi ba? Sannan ita kuma matan idan ba ta da lafiya, duk sanda ta ɗauka ciki sai an yi operation. Duk macen da take hanyar operation tana hanyar lahira ne. Da yawa ana operation ba sa tashi. To a nan addinin musulunci ce to a juya mahaifar. Ai tsarin iyali saboda me?
in part of media
Kada saboda haihuwa ta rasa rayuwarta, wanda ta samu Allah ya masa albarka. To Malam Salu, ina ka samu cewa tsohon alkali cewa kwata-kwata tsarin iyali bai inganta ba?
convey.
Duk wacce ta yi tsarin iyali ran alkiyama sai Allah ya sai me ya ce ma?
This include
Sai an haifa yaran ko a lahira ko abin da ya kama da haka. Wannan magana ta gaba ta ilimi ba ne, tsohon alkali.
magazines,
Ba ilimi a cikin ta. Kamun ka yi magana ka rinka bincika me malamai suka faɗa. Ni abin na bani mamaki. Gashi ka fito daga Zaria birnin ilimi, amma maganganu na rashin ilimi suna fitowa daga bakinka tsohon alkali. Eh? Suna fitowa daga bakinka. To sai malam yake cewa bal ba haka ba, zahaba ba'adul fuqaha'i, wasu shashin malaman fiqh sun tafi ila istihbabil azali, wurin halatta yin tsarin iyali fi ba'dil halati, a wasu halaye.
transparency,
To ga halayen za a yi magana.
personal
Sai ce ka an yakuna a fi daril harbi, kamar misali ana cikin yaƙi, idan mace ta ɗauki ciki kuma yaƙin za a iya kamar wata 7 ko 8 ko shekara ba a gama ba.
affairs, well
Dala ina aka kawo farmaki cikin ta ya tsufa, za a hallaka ta ko ba za a hallaka ta ba? Saboda me?
parents considered as media.
Ciki. Ko kuma ta haihu, eh, a cikin wannan yanayi da ake ciki na yaƙi, wurin gudu an kawo farmaki za ta iya gudu.
Electronic media is
To a wannan yanayin sai aka ce a yi tsarin iyali.
matching information
An gane ko? Kuma sai aka ce a wannan lokaci wa ya kafu ala nafsihi in lam yatazawwaj, mutum kuma yana tsoro in bai yi aure ba ya zini zai yi zina.
for
To a wannan lokacin aka ce fal yatazawwaj wa ya azil, sai ya aure mace a garin, amma fa duk sanda zai kawo ruwan jikin shi kar ya kawo a cikin kar ta ɗauka ciki.
materials include television,
An fahimta? Saboda idan ta ɗauka ciki daga nan lokacin ta zama liability. In wani abu ne ya taso ba za ta iya gudu ba. Shi kuma ya yi auren ne ba don ya ta haihuwa da ita ba, ya yi auren ne don kar ya yi zina. In an gama abubuwan da za a yi na garin, in ba zai iya tuwa da ita ba sai ya rabu da ita. Kaga wannan ma yana kama da auren me? Yana kama da auren mutu'a. Haka ne? Yana kama da mene? Amma ba auren mutu'a ba ne.
mechanism,
An fahimta?
carrying information devices
Na farko kenan. Na biyu sai malam ya ce fa in kana lidaruratin, idan ya kasance, sai ya ce wal jamhuru,
that are used for disseminating such media:
jamhurin malamai.
television, radio, receiver,
Ko ba mu karanta wancan ba na ƙarshen, ya ce fa in kana lidaruratin, in ya zama na lalura ne, jaza auren, jaza yin tsarin iyali ya halatta.
broadcasting, tape recorders,
Min gairi karahatin, ba tare da wani karhanci ba. Kawai in mata kana da lalura, ka san lalura, kai akwai laluran da wuce talauci ne ma?
Theopedia, Public Address System,
Akwai shi? Akwai laluran da ya wuce yunwa?
Public Address
Akwai shi? Akwai shi? To in dai saboda lalura na rashin lafiya, ai ba rashin lafiya da wuce talauci. In ba ka da shi kar ka haifo su, ba za ka iya riƙe su ba. Wannan shine maganan gaskiya.
Platform, National Media.
An fahimta ko?
There
Bal sai malam ya ce wal jamhuru, in an ce jamhur, kashi 9 cikin malaman duniya, ka kashi 1 ne ba su yadda ba.
are categories.
Ko ka ce kashi 7 cikin malaman duniya, ka kashi 3 ne ba su yadda ba. To wal jamhuru, su jamhurin malaman duniya, yashtari dura fil ibahati, su sun halatta, sun ce za a iya tsarin iyali.
Have been variously
Malam Salu, ka daina yin magana tsohon alkali, ka daina yin magana na ilimi sakaka kawai, ka saka ko magana kawai da kanka, kana tunanin kaman kowannan ba abin da kai magana malamai ba su tattauna kai ba.
Media
A'a, har hadisai za mu karanta ma a zamanin manzon Allah an yi tsarin iyali.
involve been variously classified
Za mu karanta maka hadisai, Malam Salu tsohon alkali, za mu karanta maka. Yau kar kai tunanin cewa in ka sake wannan bidiyon naka kawai jahilai ne za su kalle ka. A'a, akwai malamai fa wanda duk abin da kake tunani na ilimi sun karanta, sun san akwai shi.
form of
Tuntuni na so ne maka wannan ainihin ɗan kyautar karatun, Allah bai bani dama ba sai yau. An fahimta ko? Sai malam ya ce amma bi sharɗi izinin zauja, da sharaɗi sai an nemi izinin wa? Matar. Daman tsarin iyali ai ba cika yi ba sai tsakanin mata da miji sun yadda ko? Kaɗan ne kake samu, musamman zawarawa in za su yi aure. Bari mu ɗan yi tsarin iyali, ba za mu gaya mai ma mun yi ba.
second
Sai saboda mu ga zaman, in zaman yayi daidai shi kenan sai mu cire, in bai daidai ba kuma sai mu zauna a haka. To ke ma kin saba. Ke ma ki nemi izinin shi in zaki, shi ma ya nemi izinin ki in za a yi. Kada wani ya ma wani tsarin iyali sai da izinin juna. An fahimta ko? Kuma ya zama yar macen alhurra ya ce, ba baiwa ba, ya ce.
Classified system
Li'anna zalika min huquqiha al-mashru'a, domin wannan yana daga cikin haƙƙinta wanda shari'ar musulunci ya tsara. Sai malam ya ce wa hujjatul jamhur, hujja kuma ta malaman da suka fi yawa game da tsarin iyali, suka ce ya halatta fi jawazil azali, cikin halatta tsarin iyali, bi sharɗi izinin zauja, da sharaɗin izinin matar, ma al-karahati tanzihiyya, tare da karhanci wanda yake tsarkakakke, aw ma adamiha, ko tare da rashin shi, ma rawahul Bukhari wa Muslim, hadisi ne ma aka samu Bukhari da Muslim suka rawaito.
categories. Under classify category. Classify category. Two broad Under this classification, there are two broad categories.
An fahimta ko? An Jabir bin Abdullahi al-Ansari, daga Jabir dan Madina radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ce kunna na adilu ala ahdi rasulillah, mun kasance muna yin tsarin iyali a zamanin manzon Allah.
Broad Under this two broad category.
Gashi mun kasance muna yin tsarin iyali, muna yin azalo.
There are two broad
Idan mun kwanta da iyalinmu ba ma son su ɗauka ciki, in za mu kawo ruwan jikinmu sai mu sauka a kansu mu kawo a waje.
broad
Shine tsarin iyali.
category. Under this classification, there are two broad categories.
An fahimta ko? An gane ko? Wal qur'anu yanzilu, wal qur'anu yanzilu, qur'ani yana sauka.
There are two broad Under this classification,
An fahimce ni ko? Wa zada muslimun, Imam Muslim ya ƙara.
there are two broad
Ƙala Sufyan, Sufyan ya ce law kana shay'an yanhahu, da wani abu ne yunhahu da za a hana, lanahana anhu alquran, da qur'ani ya hana mu.
category. There are category. Under there are two broad categories.
Saboda lokacin muna yi kuma qur'ani na sauka. Da wani abu ne muke aikatawa mummuna, to da qur'ani ya me?
Category. Under
Da qur'ani ya hana mu.
there are two broad.
An fahimta?
Under this classification,
Sai ya ce wa ma rawahu muslimun fi sahihihi, da kuma hadisin da Muslim ya rawaito a cikin ingantaccen sa, an Jabir, daga Jabir aidan ya ce anna rajulan, lalle wani mutumi ata Rasulallah, ya je wajen manzon Allah, fa kala ya ce inna li jariya, ni ina da wata yarinya baiwa ta ce, hiya kadimatuna, ita mai mana hidima ce, hadimar mu ce. An fahimta ko? Wasaqiyatura, ita take shayar da mu ruwa. Wa ana dufa alaiha, amma ina kewayawa kanta, ma'ana ina yin jima'i da ita. Wa ana akrahu an tahmila, amma ina ba na son ta ɗauka ciki. Faƙala, sai manzo Allah ya ce mai i'zil anha, kayi mata azalo. Ma'ana in ka zo zaka kawo ruwan jikin ka ka zubar a waje, ba za ta ɗauki ciki ba. Amma in shi ita in ka ga dama, fa innahu sayati ha ma qaddara laha. Amma affa ko da ka zubar a wajen, Allah ya kaddara kuma za a samu cikin, za a samu. Waye ba da wannan umarnin? Manzon Allah. Ashe manzon Allah ma ya ba da umarni a tsarin iyali. Eh?
Media number two, electronic media number two,
An fahimta ko? Warawar Tirmizi an Jabir, Imam Tirmizi ya rawaito daga Jabir.
number two, electronic
Kala ya ce kulna ya Rasulullah, mun ce ya manzon Allah, kunna na adilu, mun kasance muna yin menene?
number two,
Azalo. Fa za'amatul Yahudi, sai Yahudawa suka yi tanin anna hal mau'uda, Ita ce al-mau'uda as-sughra, ƙarama. Faqala, sai ce kazzabatul yahud, Yahudawa sun yi ƙarya. Inna Allah, lalle Allah, idza arada an yakhliqahu lam yamna'hu. In Allah ya nufin zai halitta dan, ko kayi tsarin iyalin ma sai Allah ya halicce shi. So nawa ne suke tsarin iyalin kuma a samu ciki? Ashe ana yi. Eh? Ana yi. Malam Salu, tsohon alƙali, ga abin da malam ya faɗa, ya ce warawa muslimin, muslimin ya rawaito fi sahihi, a cikin ingantaccensa, an Jabir, daga Jabir, ƙala ya ce kunna na azilu ala adi rasulillah. Mun kasance muna yin tsarin iyali, family planning, a zamanin manzon Allah. Fa balaga zalika nabiyallah, sai wannan labarin ya isan ma da manzon Allah, falam yanhana, annabi bai hana mu ba. Abin da annabi bai hana ba, tsohon alƙali, ya zaka zo ka hana? Ya zaka zo ka hana? Sahabbai sun yi tsarin iyali, annabi bai hana su ba.
Electronic media,
An fahimta ko? Annabi menene? Bai hana su ba.
electronic media, electronic media.
Saboda haka baka da iko da zaka zo kai me?
Number two, electronic media.
Ka hana.
Number two, electronic media. Number two, electronic media.
To ga abin da malamai suka kiyasi, ma yuqasu alal azali, ga abin da aka kiyasi akan shi azal din. Wa qad qasa ba'dul fuqaha, hakika wasu shashin malaman fiqh sun yi kiyasi alal azali, a bisa tsarin iyali.
Number two, electronic media.
An gane ko? Kullu wasilatin tata'abaha almar'atu, kowace hanya da mace za ta iya amfani da ita liman ihamliha, saboda ta hana ɗaukan ciki, man an mu'aqqata.
Electronic media. Number two,
Amma abin da ake so in za a yi, a yi tsarin iyalin fa na wani lokaci.
electronic media.
Akwai tsarin iyali kuma da addinin musulunci bai yadda ba. Shi ne a yi tsarin iyali na dindindin a hana mace haihuwa, addinin musulunci bai yadda ba. Kalhububi, kaman ƙwayayyuka, wannan ƙwaya da ake sha dan kada ɗauka ciki.
Media. Number media. Number two, electronic media.
An gane ko? Al-mu'idda lizalika, wanda aka tanaje su dan haka. An gane ko?
Electronic
Wal aqaqir al-mukhtalifa, da abubuwan da suke hana haihuwa kala-kala, allati urifat, wanda aka sani kadiman wa hadisa, tsawon lokaci da kuma yanzu, sababbi da tsofaffi, babu laifin an yi amfani da su. Amma da sharaɗi ba ya
electronic media. Second system,
zama menene? Man'un mu'aqqatun, tsarin iyali ne na wani lokaci, kar a yi wanda za a haihuwar gabaki ɗaya.
first system classification, second system of system of
An gane ko? To shine malam ya ƙara kawa, ya ce ƙala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya faɗa, ya ce fa iza da satil mar'atu dawa'an, idan mace ta tura magani a gabanta, ma'al jima'i, yayin da ake jima'i da ita, yamna'u nufuzal mani, wanda yake hana mani ya zama ɗa, fi majaral habali, amma tafiyar igiyar da take kutsawa ko ramin da mani yake zuwa ya zama ɗa, sai ya ce babu damuwa wannan, fasaumuha wa salatuha sahiha, da azuminta da ainihin sallanta ya inganta.
classification, second system, first system of classification, second system system
Wa in kana zalika dawa fi jawfiha, ko da wannan maganin yana cikin cikinta.
of first system of classification, first system of classification,
An gane ko?
first system of classification, first system of
Sai Ibn Taymiyya ya ce wa amma jawazu zalika, amma halaccin haka liman ilhamli, dan a hana haihuwa kwata-kwata, a hana haihuwan kar a haihu kwata-kwata, sai ya ce fa fihi niza'un bainal ulama, akwai jayayya, akwai saɓani tsakanin malamai.
categories of media is divided into three. This category of media is divided into
Wal ahwad, abin da yafi kiyayewa yafi dacewa, Allah ta alkar mace ta aikata wannan. Wa bi hadzal qawli, da wannan maganar ne kala kasiru min al fuqaha, da yawa daga cikin malamai suka yi magana akai.
this category of media is divided into three.
Sai malam ya ce at-taqim shine rashin haihuwa.
This category of media
Yace huwa man'ul mar'ati min al-habali man'an da'iman aw mu'aqqatan, shine mace ta hana kanta haihuwa ainihin na har abada, ko kuma ta hana kanta haihuwa na wani lokaci.
divided into B R B R O A
To sai malam ya ce wa amma da'imu, amma mace ta yi tsarin iyali, family planning na har abada, fala khilafa fi hurmatihi, wannan kawai haramun ne.
B O R O A B R O A D B R O A D B R O A R
Fi mene? Hurmatihi. Haramun ne mace ta tsarin iyalin da har abada, an gane ko?
B R
Ba za ta ƙara haihuwa ba. Yace Ibn Hajar yana cewa wa yuhramu isti'malu ma yaqta'u al-habla min asalihi kama sarraha bihi kasirun wa huwa zahirun. Ibn Hajar yana cewa an haramta isti'mal, ai aiki da ma yaqta'ul habala, abin da zai yanke igiyar da take sadar da haihuwa.
audio media, visual media, visual audio media,
Igiyar da take menene?
video media,
Sadar da haihuwa, min asalihi, daga asalinta, kama sarraha bi kasirun kasiruna, kamar yadda malamai da yawa suka bayyana, wa huwa zahirun, kuma wannan shine zahiri.
audio media, visual media, audio.
Saboda haka tsarin iyali, tsohon alkali, maganan gaskiya, in za a yi magana a rinka duba meye ilimi ya tabbatar. Malam Salu tsohon alkali Zaria, a rinka Tabbatar da mai ilimi ya tabbatar kamun ka zo ka kora abu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. An fahimta ko? Wala gami da tsarin iyali kai akwai maganganun malamai ne. Idan kaga za ka yi tsarin iyali kai, in kaga ba za ka yi ba kar ka yi, amma babu haramci a cikinsa. Ya babu haramci. Mata ku sani wannan fatawan da Malam Salu ya baku a ainihin tsohon alkali gurguwar fatawa ce, ba ta ilimi ba ce. Fatawa ce kawai da ya ɗauko ta daga aljihunta ya jefo muku. Amma ga abin da ilimi ya tsara. Ilimi ya tsara akwai tsarin iyali tun daga zamanin manzon Allah. In ma ƙwaya za ku sha ku haɗiye, in ma a gaban ku za ku sa, ya tabbata Ibn Taymiyyah ya tabbatar da haka, in ma kuma na cikin jin nan da kuke sawa za a sa. Matuƙar dai wannan tsarin iyalin ba zai ainihin hana ku haihuwa da dindindin, ba zai cutar da ku ba. Domin Allah yana cewa la tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Saboda haka mata, wannan fatawa da Malam Salu Zariya tsohon alƙali ya baku gurguwar fatawa ce, gaskiya ba ta da fuska a cikin ilimi. Wannan ita ce fatawa da malamai suka bayar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.